Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. A yan uwa, yau Litinin, yau ne ranar zanga-zanga na biyar, day 5. Sannan kuma mun fita zanga-zanga, na fita zanga-zanga a nan garin Kaduna tun ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 2 tukunna na dawo. Ko da ke ba dawowa ne ba, gudowa na yi. Wato jama'a, abin da na gani yau ya tada mun hankali. Amma kuma me, I think it's about high time da ya kamata mu canza tunaninmu, sannan kuma mu canza yanayin wannan tafiyan, saboda a je a dawo fa mu ne muke shan wahala. Yau a gabana aka harbi wani a kai, aka mai Napep aka harbe shi a kai, ya je accident yadda ke wani pole. Ni na zo na tura pole din, na ciro shi a cikin Napep ɗin. Zan sa muku bidiyon ku gani. Ni na ce a daure mishi kai. Ni ban ma sani ba yanzu yana raye ko baya raye. An tawarwatsa mu a gurin, tear gas ne, harbi fa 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 ta ko ta ina. Yanzu maganar da nake muku, an sa curfew a cikin garin Kaduna. Rayukan da aka kashe yanzu ban ma san adadin su ba, sai an jima ne za a zo a fara irge. Shagunan mutane da aka fasa babu adadi. Titunan mu mun bata, street light mun faffasa. Jama'a, wannan mutumin ya fito fa yayi magana. Kowa yana tunanin zai faɗa wani reasonable magana wanda zai aligning da abin da ke faruwa cikin wannan kasan. Babu wani magana na hankali guda ɗaya da yi. Duk maganganun da ne, sai wasu alƙawarurruka yadda kasan campaign ya fito yi. So jama'a, wannan mutumin bai da lokacin sauraron mu. Wannan abin da muke yi kuma muna daɗa illata kanmu ne, muna ɓarnatar da kayan mu, sannan kuma ana sake kashe mu. Jama'a, mu yi amfani da wannan recalling ɗin da ake magana, mu kira su su dawo. In canza su za a yi, in sauke su za mu yi, duk ya kamata mu canza tunani. Shi kuma babban gwaskan, mu haɗu da shi a bakin akwati. A lokacin ne za a yi asalin zanga-zanga, a lokacin ne za mu nuna asalin fushinmu. A nan ne muke da right ɗin mu zaɓa wanda muke so in aka mana ba daidai ba ga tashin hankali. Jama'a,